Masana'antar Kannywood ta yi babban rashi, Allah ya karɓi ran Malam Na Ta'ala.
To maganan Alƙur'ani zancen Allah ne, kuma duk abin da Alƙur'ani ya zo da shi daidai ne.
Mun samu labarin rasuwar shahararren jarumin Kannywood, Mato Yakubu, wanda mutane suka fi sani da Malam Na Ta'ala daga shirin Daɗin Kowa, wadda ake nuna shi a tashar Arewa 24. Marubuciya Fauziya D. Suleiman ce ta bayyana haka a Facebook a yau Lahadi 2 ga watan Nuwamba shekarar 2025 da muke ciki. Marigayin ya yi ƙaurin suna a fina-finai da dama da ake yi a masana'antar Kannywood, inda ya shafe shekaru yana ba da gudunmawarsa. Sai dai ya sake sanuwa ne sosai a shirin Daɗin Kowa da gidan talabijin na Arewa 24 ke gabatarwa mai dogon zango. A cikin Daɗin Kowanne marigayi ya samu sunan Malam Na Ta'ala a matsayin malamin allo kuma mai almajirai wanda ya ƙayatar da shirin sosai. Malam Na Ta'ala ya daɗe yana fama da rashin lafiya, inda ya riƙa neman taimakon jama'a a bidiyo, yana roƙon mutane da su taimaka masa don magani. Gwamnatin jihar Yobe ta ɗauki nauyin kula da lafiyarsa, haka kuma ya bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar ya taimaka masa da kuɗi domin ci gaba da jinya. Kafin gwamna Mai Mala Buni ya taimaka masa, sai da ya yi bidiyo yana zargin ko an haɗa su da gwamna duba da alaƙar da suke da shi a baya. A wani bidiyo da kwanaki ya saki kafin Allah ya ɗauki ran marigayin, ya yi ta zayyano irin alkhairan da ya samu daga shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdurrahmani Tchiani, sannan ya ƙara da cewa na kusa da shi ba su iya taimaka masa ba. Daga sakin wannan bidiyon ne gwamnan jihar Yobe ya yanke shawarar ɗaukar nauyin jinyarsa a matsayinsa na ɗan asalin jihar Yobe da ke arewa maso gabas. A ƙarshe, bayan gwagwarmaya da ya yi da rashin lafiya da shan magani, Allah ya masa rasuwa, lamarin da ya sa masoya da masana'antar Kannywood cikin jimami. Malam Na Ta'ala kafin rasuwarsa ya tabbatar da cewa yana fama da cutar daji, inda ya bayyana buƙatar taimakon addu'o'in al'umma da kuɗi. Jarumin ya gode wa masu taimaka masa, ciki har da 'yan siyasa, 'yan kasuwa, malaman addini da masana'antar Kannywood. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwancinsa. Amin.